أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu na tattalin arziki da kasuwanci a musulunci, shiri na mako-mako da yake zuwa muku ta wannan kafa ta Sunna TV. Yau insha Allahu za mu ɗora akan bayanan da muka yi na makon da ya gabata wanda suke da alaƙa da kasuwar hada-hadar hannayen jari ta musulunci, ko kuma a turance Islamic capital markets, wanda mun raba bayanan gida biyu. A makon da ya gabata mun yi magana akan ɓangaren farko, shine abin da yake da alaƙa da shares, hannayen jari. To yau insha Allahu za mu tattauna akan abin da yake da alaƙa da sukuk, wanda ɗaya ne daga cikin abubuwan da ake saidawa a cikin kasuwannin hannayen jari na musulunci. Wannan kalma ta sukuk kalma ce da yawanci mutane sukan ganta, amma yawanci a bakin titi. Don haka tambayoyi suke yawan yawaita akan menene wannan kalmar ta sukuk. Wasu kuma ba ma sa tambayar, tunda suka ganta a bakin titi sai suka ɗauka cewa wannan sukuk ɗin kawai kamfanin gina kwalta ne, kamar Straco, kamar Berger, Julius Berger, kamar Ɗantata, kamar ECCC, kamar da makamantansu. To da fatan kai ma baka daga cikin waɗanda suke ɗauka cewa sukuk kamfanin gina kwalta ne. Domin ina tunawa da wasu abubuwa guda biyu da aka yi min tambaya a kansu dangane da sukuk da kasancewarsa kamfanin kwalta. Na farko, wani babban mutum ne na taɓa koyar da su abubuwan da suke da alaƙa da tattalin arzikin musulunci. Sai ya ji a cikin abubuwan da za mu tattauna sai ya ga akwai sukuk. To tun kafin mu zo bayani sai ya ce ai kamfanin sukuk ɗin nan wato suna ƙoƙari, titin da ya tashi daga Kano zuwa Maiduguri sai da aka yi wajen shekara 20 ba a gama shi ba, amma tun da sukuk suka zo sun ƙarasa shi gaba ɗaya. So na yi shiru, abin ya ɗan bani dariya. Daga baya dai shi da kansa da muka zo bayani sai ya gane haka. Na biyu, na taɓa tafiya ƙasar Iyamurai, na yi bulaguro daga nan arewa zuwa garin Oka. Na sauka a airport na Enugu zuwa birnin Oka. Tsakanin tafiyar Oka zuwa Enugu ba ta fi kilomita 70 ba ko ƙasa da haka, amma titin ya yi lalacewa iya yadda baka tsammani. Muna cikin tafiya sai muka tarar da titi mai kyau, muna ƙarasa shi kawai sai na ga sukuk an rubuta a jikinsa. Farin ciki ya ɗebe ni, na ce, "Ah, masha Allah, sukuk har a nan." Shi Inyamuri ya ɗauka tun da na ce sukuk ko kamfanin 'yan uwanmu ne. Yake tambaya ta da irin turancin broken ɗin nan cewa na your brothers company. Na ce a'a, ba haka ba ne, wannan ai ba kamfani ba ne, hanya ce ta gina titi, yadda aka samu kuɗin ne, ba wai kamfanin ba ne. Sai na ga bai gane ba, sai na so na yi masa da'awa kuma na yi masa karatun baya. Na ce, "Do you remember that Islamic bank during the one Jaiz?" Ya ce, "No, the one way is Sunusi come Islamize Nigeria." Wai yana nufin wanda lokacin Sarki Sunusi yana gwamnan babban bankin Najeriya ya zo yake so ya musuluntar da Najeriya da Central Bank. Na ce eh wannan. Na ce, "To ka tuna wannan?" Ya ce eh. Na ce, "To su suka gina wannan titin da kake gani na sukuk din." Sai ya ce, "Ah, to if that's the case, may they come Islamize the whole Igbo land." Cewa in dai haka ne, sukuk din ya zo mana kawai a zo a yi ta yinsa gaba ɗaya a wadata arewa a kudu maso gabashin ƙasar nan. Abinda nake so na ce a nan, ita dai wannan kalma ta sukuk kalma ce da yawanci ba a santa ba a fuskar ma'anarta ta gaske, amma ɗaiɗaya ne daga cikinmu duk wanda yake zirga-zirga a ƙasar nan, da wahala ka ce ka yi wata tafiya a wata shiya cikin shiyoyin ƙasar nan, in dai ba a iya yankin karkarar ku ka tsaya ba, ba tare da ka ga waɗannan tituna na sukuk suna yawo ba. To mecece wannan kalmar ta sukuk? Me ake nufi da shi? Shin da gaske kamfanin kwalta ne ko kuma wani al'amarin ne daban? Sukuk Kalma ce ta Larabci, mufradinta sak, ma'ana abin da yake nufi shaida ko certificate na cewa kana ɗauke da wani abu a wajen wani, wanda duk wanda ka bawa ya san cewa shaida ce na cewa akwai wata ajiyarka ko wata kadararka a wajen wannan, wanda ana ce masa investment certificate. Yadda ake gudanar da shi, takarda ce da za a rubuta adadin gudunmawar da mutum ya bayar a cikin wata harkar tafiyar da kasuwanci ko kuma gina wani abu da al'umma za su amfana domin magance matsalolinsu na yau da kullum. Wanda ya siyi wannan takardar ya zama shi ya mallaki wannan ɓangaren, kuma duk abin da aka samu na riba za a dinga bashi. Misali, yadda yake tafiya a wannan sukuk ɗin da muke gani na tituna a ko'ina, yawanci sukuk ne na gwamnatin tarayya wanda aka fara shi kusan tun daga shekarar 2017, wanda ake cewa FGN sukuk. Waɗannan sukuk ɗin na gwamnatin tarayya da muke gani a tituna ko'ina, so suna ba da ma'anar cewa gwamnatin tarayya ta karɓi kuɗaɗe a hannun 'yan ƙasa masu buƙatar su juya kuɗaɗensu. Kuɗin kuma da ta karɓa, sai ta aka samar da wakilai masu shiga tsakani, sai suka gina titi a inda gwamnatin tarayya ta bayar take so a gina mata. Ita kuma gwamnatin tarayya take biyan su kuɗin haya na amfani da titin da 'yan ƙasa suke yi a ko'ina yake, daidai gwargwadon yadda suka yi ittifaki, wanda wannan kuɗin hayar akan biya shi duk bayan wani lokaci, ko wata 3 ko wata 6. Duk waɗanda suke da hannu a wannan za a dinga ba su kasansu na abin da suke da shi. A nan wanda ya riƙi wannan takardar ita ce asalin sukuk ɗin. To amma sai mu'amalar yawan mu'amala ta yau da gobe ta mayar da hanyar ita ma ta zama ita ce sukuk ɗin, sai ya zama hanya ce da ake yi amfani da ita wajen magance matsaloli da dama na 'yan ƙasa da kuma samar da ayyukan yi da kuma hanyoyin juya kuɗaɗe wanda 'yan ƙasa su amfana, gwamnati ta amfana, sauran al'umma su amfana da aikin, kuma su amfana da hanyar juya kuɗin da aka yi. Domin shi kuɗi idan aka fito da shi daga ma'ajiya aka sa shi a cikin wani aiki ko aka yi kasuwanci da shi, Allah kaɗai ya san adadin al'ummar da suke amfana. Ka ɗauki misalin sukuk ɗin da gwamnatin tarayya ta yi a lungu da saƙo domin gina tituna a wannan ƙasar. Ka duba kilomita 1 kaɗai da za a ware na titi a ce za a gina shi, tsawon lokacin da za a ɗauka zai iya kai wata 3 ana aikin tun daga farkonsa har zuwa ƙarasawa. A wannan tsakanin mutane nawa ne za su samu aikin yi sakamakon gina wannan aikin kwaltar? 'Yan kasuwar da suke yankin ariyar, siminti na nawa za a siya a wajensu? Diesel ɗin motocin da za a yi mu'amala da su na nawa za a siya a wajensu? Sannan kuma ma'aikatan da za a ɗauka su yi aikin nawa za a sama musu? Ba ma su ba, hatta 'yan ƙauyukan da titin ya gilma ta gabansu, matasansu da dama za su samu ɗan aiki na tsintar ɓuraguzan kayan da aka cire na kwalta, ko kuma masu dafo abinci suna kawo waɗannan leburorin suna cin abincin. Wannan dukkaninsu economic effects ne wanda yake spill over ne akan wannan tsari na sukuk. Idan aka tashi issuing sukuk, ana buƙatar ɓangarori daban-daban. Daga ciki akwai waɗanda su ne suke da buƙatar abin, wanda za su yi initiating abin, arrangers kenan, wanda su suke da buƙatar a yi wannan abin, kamar gwamnatin tarayya. Akwai kuma buƙatar samar da wani kamfani ko wani legal entity wanda zai zama shine wakilin karɓar kuɗaɗen daga hannun mutane, wanda wannan shi ake cewa SPV, Special Purpose Vehicle a turanci. Idan aka samar da wannan SPV, shi zai wakilci karɓar kuɗaɗen mutane, kuma shi zai yi duk wata kwantiragi da duk wata mu'amala. Wannan kamfanin shi zai yi a madadin waɗanda suka tattara kuɗaɗensu. Baya ga haka, akwai buƙatar waɗanda za su zama wakilai amintattu wanda ake cewa Corporate trustees, wanda su ne za su yi aiki a madadin wannan SPV din, za a ba su dama. Sannan akwai sauran capital market operators waɗanda suke parties ne a cikin wannan transaction din, wanda ƙwararru ne daban-daban. Daga ciki akwai solicitors waɗanda lauyoyi ne, daga ciki akwai registrars wanda aikin su tantance kasan da kowa yake da shi domin ba da riba idan lokacin an zo. Akwai receiving banks, bankunan da za su karɓi waɗannan kuɗaɗen. Sannan a daidai wannan gabar kuma akwai asalin issuing house, ma'ana shi kamfanin da shi zai ɗauki gaban gabaran issuing ko kuma cire waɗannan sukuk ɗin daidai lokacin da za a yi su, banda sauran ƙwararru ta ɓangarori daban-daban da za su kula ko taimaka wajen tabbatar da wannan aiki. Da kuma akwai uwa uba, ita hukumar da take kulawa da hada-hadar hannayen jari ta ƙasa, Securities and Exchange Commission. To ita ce dumu-dumu take tsayawa ta tabbatar cewa ba a saba ka'ida ba, ko ta ƙasa ko kuma ta shari'a, domin kaucewa abin da ka iya zuwa ya zo. Idan aka yi, to kuma daga zarar lokacin da aka karɓi wannan kuɗin aka ce an tattara za a fara, to waɗanda suke da alhakin gudanar da aiki za su fara. Suna kammala aiki kuma daga nan gwamnati za ta fara biyan waɗanda suka ba da kuɗinsu kuɗin haya, wanda kowa zai dinga jin alert a cikin wayarsa har ya zuwa lokacin da wa'adin da aka ɗaukar wasu kuɗin zai cika. Wani lokacin wata shekara 4, wani lokacin shekara 6, wani lokacin shekara 7, ya danganta da yanayinsa da kuma buƙatar gwamnati da kuma amincewar su 'yan kasuwa da suka tattara kuɗaɗensu. Idan aka yi, a ƙarshe me zai faru da wannan titi? Gwamnati za ta biya kuɗin titin completely, ya zama ta mallake shi. Za ta yi bullet payment in ta ga dama, wani lokacin kuma a yi amortizing ɗin shi, a raba shi a hankali, duk wata ana biyan ɓangare na titin, sannan kuma ana biyan mutane asalin kuɗinsu, ana dawo musu da shi. Idan aka tashi, gwamnati za ta biya, za ta siyi wannan titin, su kuma 'yan ƙasa ko 'yan kasuwa ko kamfanoni da suka ba da waɗannan kuɗaɗen, to za a biya su kuɗinsu, gwamnati za ta siya sai a maida musu kuɗinsu. Daga nan tsawon lokacin da aka yi sun amfana da kuɗin haya, al'umma sun amfana da aikin da aka gudanar ta fuskar an samu ci gaban ƙasa, sannan kuma an samarwa da wasu aiki sakamakon wannan aikin. Ita kuma gwamnati ta samu tagomashi wajen magance ɗaya daga cikin matsalolinta da suke ci mata tuwo a ƙwarya, shine samar da kafa da za ta cike gurbin gibi da ake da shi a al'amuran gudanarwa da gwamnati take buƙatar ta aikata. Wannan a taƙaice shine yadda ake gudanar da shi. To banda kuma hukumar da take kulawa ta ƙasa, to akwai kuma ƙwararru, kwamiti na malamai waɗanda suke tsayawa su duba su tabbatar da cewa tun daga farkon aikin har zuwa ƙarshensa ba a yi wani abu ko wata mu'amala wacce ta saba wa shari'a ba, wanda waɗannan su ne Advisory Committee of Expert. Kwamiti ne na ƙwararrun malamai da masana tattalin arzikin musulunci da su tsaya su tabbatar cewa ba a kaucewa tsarin musulunci a cikin wannan mu'amala ba. Baya ga haka, ba wannan kaɗai suke tabbatarwa ba, suna ƙoƙarin tabbatar da cewa ba a kauce daga abin da aka ce za a yi ba, ma'ana ba a samu karkatar da kuɗaɗen zuwa ga wani aiki daban ba, wanda wannan yana daga cikin manya-manyan tagomashi da shi tsarin sukuk yake da shi a wannan ƙasa, ta yadda ake ganin in an yi shi ana ganin tasirinsa a fili. Domin kuwa ba kamar sauran hanyoyin samo kuɗi da taimaka gwamnati da rance ba da ake iya karkatar da su, shi sukuk ba a karkatar da shi. Misali, da za a ce gwamnatin tarayya za ta yi issuing sukuk na naira biliyan 200, za kuma ta yi issuing conventional bond na naira biliyan 200 daidai da daidai. Abubuwan da suke faruwa A waƙi'i, a gaske, a haƙiƙa shine za ka ga cewa waɗanda za su zo su ce suna so su sa kuɗinsu a sukuk, aƙalla wanda za su kawo kuɗi sai sun kawo kuɗin da bai gaza biliyan 500 zuwa 700 ba don a yi wannan aikin da ake so a yi na biliyan 200. Abin da ake cewa a yaren capital market oversubscription, ma'ana masu buƙatan ma sun fito sun yi yawa. Amma lokacin da aka buƙaci wancan kuma masu bond, ko dai a samu biliyan 220 ko da 30, ko a samu 200 da ƙyar, ko ma wani lokacin a samu da 160 ko 170, abin da ake cewa under subscription, ma'ana ba a ma rububin samunsa. Amma shi kuma sukuk, duk lokacin da aka yi shi, 'yan kasuwa suna rububi, suna so a yi shi. Daga cikin tagomashin shine idan fa aka yi shi, wannan biliyan 200 ba wanda zai waiwaye ta ya ce me aka yi da ita. Idan an ba da ita bashi ne ga gwamnati na conventional bond biliyan 200, to abin da za a yi da shi, za a sa shi a budget akan cewa za a yi aiki kaza ko za a yi aiki kaza. Ba wanda zai bi diddigi ya tabbatar cewa an bi wannan aikin. Su dai masu kuɗin buƙatar su shine idan lokacin biyan interest ya a biya su interest ɗinsu. Ba su da damuwa da cewa an yi hanya aka ce za a yi an yi, makarantu aka ce za a yi an yi, a'a, harkar wutar lantarki ce ta Mambila za a sa kuɗin, ko ma dai menene, su masu kuɗin ba ruwansu. Amma fa na sukuk, tun daga su masu kulawa da abun har ya zuwa kwamiti na malamai na ƙwararru da suke sa ido akan abun, sai sun tabbatar da cewa idan an ce za a yi tituna da wannan kuɗaɗen, to titunan a ina da ina ne? Za a ce a'a, an sanya su a ma'aikatu ne na gwamnatin tarayya. To waɗanne ma'aikatun ne? Ma'aikatar ayyuka ta ƙasa, Ministry of Works, ma'aikatar kulawa da babban birnin tarayya, FCT, ma'aikatar kulawa da yankin kudu maso kudu, Niger Delta, Ministry of Niger Delta Development, ko wani abu makamancin haka. To za su bi diddigi su ga to daga ina ne zuwa ina aka ware waɗannan titunan da za a gudanar da su, don tabbatar da cewa ba a karkatar da su ba. Babban makasudinsu kuma shine idan fa babu titunan, to fa kuɗin da ake bawa mutane kuɗin haramun ne, domin su ribar da za a ba su riba ce ba riba ba ce ta wani abu face kuɗin hayar titin da aka gina da kuɗinsu aka ba wa gwamnatin tarayya haya, ita kuma gwamnatin tarayya take biyan su kuɗaɗensu na haya daga cikin abin da aka ko suka tara suka bayar. Kaga kenan idan gwamnatin tarayya ta karkatar da kuɗin bata gina waɗannan titunan ba, to su fa babu abin da za su samu. In kuma ba a gina ba aka ba su, gwamnati ta yadda za ta ba su, to fa abin da za ta ba su sai dai ta ba su kuɗin ruwa ne. Wanda wannan shine kuma babban abin da ya bambance tsarin sukuk, wanda yake tsari ne na bond na musulunci, da kuma conventional bond wanda ake bawa gwamnati rance ta biya da kuɗin ruwa, lokacin biya idan yayi ta biya uwar kuɗi, ta biya kuma asalin bashin, a asalin kuɗin ruwa ko interest ɗin da yake kai. Amma shi kuma sukuk ba haka yake ba. So don haka wannan shine yadda tsarin sukuk yake tafiya. Daga cikin abin da yake ƙara bambance a tsarin sukuk da sauran tsare-tsare wanda suke da kama da shi, musamman kamar conventional bond, shine yadda al'umma take buƙatarsa. Kamar yadda na yi ishara ɗazu, oversubscription ɗin da ake samu. Misali, a cikin issuances na sukuk da aka yi daga shekarar 2017, 2017 a Najeriya zuwa na baya-baya da aka yi na shekarar da ta wuce, 2014, kusan an yi issuing sukuk na naira tiriliyan 1 da wani abu. Wannan adadin kuɗin duk lokacin da aka nema sai ya zama cewa an sami oversubscription. Misali, a lokacin da aka yi issuing sukuk na uku a shekarar 2019 zuwa da 20, lokacin ma ana wannan Kulle gidan, ana zaune a gida, ana lockdown a sanadiyar COVID-19, sai da waɗanda suke buƙata suka kawo, a maimakon biliyan 150 da aka buƙata, sai da mutane suka kawo biliyan 600 da wani abu, wanda wannan ya ba da oversubscription ɗin da ya kai kashi 465 cikin 100 ƙari akan abin da aka buƙata. Ba kamar shi kuma wancan tsarin na conventional bond wanda babu wanda yake bibiyarsa, kuma ma ba ma a rububin samunsa. Shi yasa wani lokacin za su zo su ce za su yi issuing, abin da suke nema ma ba lalle ba ne su samu. Don haka sukuk idan aka yi issuing ɗinsa, wanda yake riƙe da wannan takaddar, to idan yana buƙatar kuɗi, to zai iya tafiya abin da ake cewa secondary market. Zai tafi kasuwar hada-hadar hannun jari ta musulunci, sai ya je ta hanyar agent ɗinsa, sai ya je ya siyar. Kuma akwai masu buƙata a ko da yaushe suna nan jira suke su ji cewa an ɗaga za a siyar. Wata ƙididdiga ma abin da ta nuna, yawanci wanda suke investing a sukuk ba su ma fiye cirewa su kai kasuwa ba. Sun kwammaci su riƙe abinsu, suna karɓar kuɗin hayarsu, idan lokaci ya yi sai a biya su daga cikin abin da suka riga suka yi. Don haka idan kana buƙatar kuɗi, kana riƙe da wannan adadin na sukuk, ba wai za ka yi ta riƙewa ba ne, za ka iya kaiwa kasuwa ta hannun jari ta hanyar wakilinka wanda yake shine stock broker, zai kai kasuwa kuma za a siyar maka da shi. Sannan wannan tsarin sukuk ɗin ba tituna kaɗai ake ginawa da shi ba, domin daga cikin tambayoyin da suke yawaita, shin shi sukuk ɗin kawai titi ake da shi? A'a, akwai sauran ayyuka da ake gudanarwa ɓangarori daban-daban. A ƙasar Saudi Arabia an yi issuing Aqua Sukuk Project, hanyar samar da wutar lantarki ce ta hanyar hasken rana, solar, wanda ɓangare mai yawa na ƙasar Saudiya ya dogara da kai, ya dogara da shi, ta hanyar sukuk aka gina shi. A ƙasar Qatar, a birnin Doha, akwai wani jirgin ƙasa wanda yake bibango, ana ce mishi monorail, mai yawo a cikin gari, an gina shi ne ta hanyar sukuk. Hakanan a ƙasar Malaysia an yi ire-iren waɗannan projects ɗin daban-daban ba na titi ba da kuɗin sukuk. Hakanan an gina gidaje a ƙasar Tarayyar Larabawa, a birnin Dubai, wanda aka gina wata unguwa wacce take Palm Jumeirah, akwai sukuk na Nakheel, waɗanda su akwai ɓangaren gidaje na alfarma da suke tsakiyar teku da aka gina. Ga duk wanda ya taɓa zuwa ƙasar Dubai ya san wannan unguwa ta alfarma ko gari na alfarma da aka gina shi a tsakiyar teku wanda ake ce mishi Palm Jumeirah. To a cikinsa akwai Nakheel Farm Nakheel da aka yi project ne na sukuk, wanda gidaje ne aka gina su daga kuɗaɗen da aka tara na sukuk. Hakanan a dai ƙasar Tarayyar Larabawa an yi matatun gas da harkar man fetur wanda aka tattara kuɗin 'yan kasuwa aka gina wannan domin samun bunƙasa shi. Hatta a gida Najeriya bai taƙaita da tituna ba, an samu ire-iren waɗannan sukuk ɗin da aka yi ba ta hanyar tituna ba. Hasali ma sukuk ɗin farko da aka yi a Najeriya a shekarar 2013 da tsohon gwamnan jihar Osun wacce take kudu maso yammacin Najeriya, Ogbeni Rauf Aregbesola, ya yi na biliyan 10, ya yi shi ne domin gina titin, gina ajujuwan makarantu na musamman, wanda har yanzu makarantun suna nan kuma an gama biyan kuɗin, kuma al'umma suna ci gaba da amfana da tagomashin wannan tsari. Sannan baya ga shi, Family Homes sun gina, sun yi sukuk na wasu gidaje waɗanda suke ginawa suna siyarwa. Kwata bankin Taj ya yi sukuk waɗanda suke na mudaraba ne wanda yake da perpetual succession, za a dinga yi ana ci gaba ana issuing ɗinsa, duk wanda ya bayar zai yi ne based on abin da yake da shi na hannun jari, zai ci gaba da samun riba. Wannan kaɗan daga cikin hanyoyin da ake yi domin issuing wannan tsari na sukuk kenan. Don haka idan kana buƙata, kana so ka yi, sai ka tuntuɓi dillalan hannayen jari waɗanda ake cewa stock brokers. Za su buɗe maka account na CSCS, ma'ana asusu ne wanda ake sanyawa Masu hannun jari abin da suka mallaka a ciki. Don haka za ka samu ƙarin bayani a wajensu, domin abu ne da yake da tagomashi da yawa, ga taimakawa wajen bunƙasa ƙasa, ga samun gwaggwaɓar riba, ga kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Allah ya sa mu dace. Nan ya kamata mu tsaya duba da yanayi na lokaci, sai mun ƙara haɗuwa a wani shiri insha Allahu mako mai zuwa. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sami tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.